Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja, da yanzu za mu shiga zagaye na biyu, wato tattaunawa da bako. Kamar da na shaida muku, bakon ya shirin ya karɓi bakoncin Dr. Yahuza Getso, wanda yake masani na kan harkokin tsaro da kuma tattalin arziki ta dai makamansu. Dokta, mu ne maka barka da shigowa cikin shirin.
Malam Dokta, barkanmu da warhaka. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wani shiri kamar yadda aka saba.
To alhamdulillahi, bari mu fara karin kumallo ta cikin shirin da batun dawo da sauran ɗalibai da malamansu da suka kasance hannun masu garkuwa da mutane tsawon ɗan wani lokaci, wadda aka damƙa su a hannun shi mai girma gwamnan jihar ta Neja. Shin ya kalli wannan yunkuri na gwamnatin tarayya?
Wato yar manuniya ta nuna cewar an yi abin da ake cewa ga zara ga wata. Duba da cewar shi yanayi na halin tsaro wani abu ne wanda yake ba nauyi na mutum guda ba, nauyi ne na duka al'umma baki ɗaya. Amma ko babu komai, ko ta wace hanya, ko wace dabara, ko wanne tudu, wane gangare aka bi aka karɓo waɗannan yaran, wannan abin ya cika mu da farin ciki sakamakon cewar an bi hanyar da za a iya daƙile da murƙushe da toshe da kare da kange da tsare abubuwa guda uku zuwa huɗu. Na farko, annobar da ta kunno kai na cewar wato ana kai har-hare ne domin wato a illata ko kuma wato a rage yawancin Kiristoci a Najeriya. Na biyu, yar manuniya ta nuna cewar lokaci ya yi wanda hakan faruwar waɗannan abubuwan ya sa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ayyana dokar ta ɓaci akan abin da ya shafi al'amuran tsaro a ƙasa baki ɗaya. Sannan na uku, iyaye sun tsorata, sun razana, hankalin duk mai hankali ya tashi, duba da cewar an ɗebi yara na makarantar sakandare ta yankin Maga a ƙaramar hukumar Danko Wasagu bayan wasu 'yan kwanaki, wanda waɗancan da aka ɗauka gaba ɗayansu musulmai ne. Sai kuma nan makarantar St. Mary aka zo aka ɗauki wato waɗanda su kuma gaba ɗayansu Kiristoci ne. To amma abin da ya ba da damuwa shine waɗannan da suke wato Kiristoci sai aka karɓo wasu, wasu kuma suka zama sun makale. To wannan ya jefa shakku da damuwar cewar ko za a iya samu waɗancan ɗin ko a'a, menene tabbacin takamaiman halin da suke ciki. Saboda haka karɓo waɗannan yara da aka yi abin jinjinawa ne ga gwamnatin tarayya, kuma abin jinjinawa ne ga gwamnatin jihar Neja, abin jinjinawa ne ga ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara ta fuskar tsaro, wanda suka yi uwa suka yi makarbiya suka tsayu har aka karɓo yaran nan. Abin jinjinawa ne ga hukumomin tsaro dukkaninsu baki ɗaya bisa ga irin ƙwazo da koma wace irin dabara suka yi domin yaran nan dai sun dawo gaba ɗaya ba tare da cewar akwai wanda ya shiga cikin wani hali na cutarwa bayyananniya ba. Dole akwai cutarwa saboda akwai damuwa ta ƙwaƙwalwa, akwai damuwa ta zuciya, akwai firgici na halin da suka tsinci kansu, akwai wato an ayyanar da su, an tozartar da su, an fallaso da su, an ɗora su akan kallon mutum da makami da zummar zai yi kisa. An jefa musu barazana da tsoron cewar ko za su mutu ko za su rayu. An kai su wani guri wanda ba su saba ganin irin shi ba, ba ma wai kwana a ciki ba. Sun ci abinci irin wanda ba su saba ci ba. Sun rayu a wani guri wanda yake watakila sun ga irin su macizai wanda watakila da a TV suke gani, watakila sun ga waɗansu miyagun dabbobi, ko kuma waɗansu an wato fito da su an saka su cikin wani keji na wasu ɗabi'u fitinannu. Saboda babu mamaki su cikin waɗannan 'yan ta'adda ya zama in akwai mata wanda suka yi garkuwa da su, suna iya musu fyaɗe a gaban waɗannan yaran, ba abin da ya dame su ba ne. Sannan an ƙara tozartar da su zuwa ga kallon abin da ba su sani ba, tunda waɗanda suke aikata waɗannan laifukan ba sa aikata su ba tare da tasirin ƙwayoyi, shan miyagun ƙwayoyi da sauran tsotse-tsotse da kurɓe-kurɓe da zuƙe-zuƙe da shaƙe-shaƙe da tanɗe-tanɗe da lashe-lashe da bushe-bushe. Saboda kaga wannan ya zama 'yar manuniya ce da ta nuna haɗari Da halin da aka saka waɗannan yaran na abubuwa da yawa waɗanda ba za mu iya ma ƙidanya su ba, sakamakon cewar lokacin ba jiran mu zai yi ba. Amma in bancin haka, watakila mun dinga tattauna a abubuwan da suka faru. Amma dai babban abin da muke, mun kwana da dogon bacci, mun kwana da masori, mun kwana da jin daɗi, kuma mun yaba wa dukkanin wanda yake mai ruwa da tsaki ya ba da gudunmuwa wacce ta ba da damar da aka iya kwato waɗannan yaran. Sai dai wani hanzari ba gudu ba, abin da ya fi damun mutane shine ya aka yi aka isa zuwa gurin waɗanda suke riƙe da yaran nan. An yi amfani ne da hanyoyin sadarwa na MTN da na Airtel da na Zain da na Glo? Idan haka ne, to me yasa ba za a yi amfani da irin wannan dabarun domin a karɓo sauran waɗanda wani ya yi wata 3, wani ya yi wata 6, wani ya shekara 1, wani ya shekara 1 da rabi, wani ma ya shekara 3 yana hannunsu, har dangin shi ma kamar sun fidda rai da cewar ko yana raye ko baya raye?
Subhanallah.
Kuma sannan me yasa ake iya samun waɗanda suke yin waɗansu kalamai masu nauyi ko na ɓatanci ko na cin zarafi ko makamantansu, ko wanda ake hasashe da zargin cewar ma yin hakan suka yi, su ba hakan ma suke nufi ba, watakila kasa fahimtar su ne, amma sai a ce cikin ƙasa da awa 24 an shaƙo su, an damƙo su, an kamo su, an tsaro su, an sargafe su, an sa su a cikin silken sel ma'ajiya na jami'an tsaro, sun shiga koma, an tattaro su? To amma abu mamaki, waɗannan da suke aikata waɗannan laifuka babu dare babu rana, waɗanda kullum Dr. Yahuza Getso da makamantan shi suke cewa ba baƙi ba ne, 'yan Najeriya ne. Kuma asalin ƙananan hukumomi da jihohin da suke aikata laifin ne. To me yasa ba za mu zo a yi uwa a yi makarbiya a matsayinsu na 'yan Najeriya? In ƙasar rungumar su za ta yi, ta dawo ta duba, kamar yadda wani ɗaya daga cikin 'yan majalisar dattawa ya faɗa a gaban a farfajiyar majalisar dattawan, ya ce mun san su wane ne 'yan ta'addan nan, mun san a inda suke, mun san me suke yi, kuma mun san me suke so. To ni a gurina wannan magana ce ta satar ansa daga Dr. Yahuza Getso, domin abin da na daɗe ina magana a kan shi ne kusan sama da shekara 17. Kuma shi ne abin da malam gwamnan jihar Zamfara, Gwamna Dauda Lawal Dare, shi ma ya ayyana, kamar yadda an samu waɗansu sarakuna da sauran 'yan siyasa wanda suka sha faɗin haka. Wanda kuma kullum abin da nake magana, kamar shashancin da aka ce an yi a Katsina, an kira shi da sasanci ne, kuma na yi mai suna da lakabi da shashanci.
Me yasa ka faɗa?
Saboda to ai shashasha ne ya zauna da shashasha aka yi shashanci. Domin in ba haka ba, babu yadda za a yi ka zo ka ce wai ka yi sulhu da mutum ya ɗauki bindiga ya koma daji, kai kuma ko kayan ko rezar da za a yanke farce a gidanka kwakwara babu, kuma ka ce wai to yanzu ma dai bari in gaya maka irin halin munin yanayi da ake ciki a ƙananan hukumomin Musawa, Matazu da Malumfashi da wasu ƙananan hukumomi da yawa na jihar Katsina, inda aka ce an yi wannan shashancin. A halin yanayi wanda ake ciki yanzu, akwai barazana mai yawa mai matsanancin haɗari wanda yake nuna cewar su waɗannan 'yan fashin daji, irin abubuwan ma da suka dawo yanzu suna aikatawa ya ma fi muni a wasu gurare da haɗari ga fiye da wato abin da suke aikatawa kafin a yi wannan shashancin. Domin wannan ya kai ga a kimanin shekaran jiya ko shekaran jiya waccan, mutanen da yi a ƙaramar hukumar Malumfashi da mutanen Ɗan Jakku da yankin Karanci a ƙananan hukumomin yankin Malumfashin ne da Musawa da sauransu, suka fito suka tara titi saboda irin cin zarafi da ta'annati da wulakanci da wato sace su da ake, da kashe su da ake, da yi wa matansu fyaɗe, da yanka musu yara, da ƙwace musu dabbobi, ƙwace musu kuɗaɗe, sa musu haraji kafin su kwashe abubuwan gonansu da sauran abubuwa iri-iri da waɗannan masu aikata laifuka suke yi. Hakan ya sa suka fito suka shiga bakin titi suka zanga-zanga. Wani abu da zai baka takaici shine ita a Najeriya wato tsaro yana nema ya zama tamkar makanta. Abin da ya sa na ce yana nema ya zama tamkar makanta, wai wanda ya zo ya ce yana korafin a zo a tsare shi, shine kuma ake zuwa ana kaiwa hari, ba wanda ya zo yake zuwa ya fiye wa mata fyaɗe, ya kwashe su ya kai daji, ya ɗebi yaro, ya ɗau tsoho, ya ɗau dattijo, ya ɗau mace, ya ɗau babba, ya ɗau ƙarami, ya sace.
Me kake nufi da faɗin haka?
Na'am?
Me kake nufi da faɗin haka? Su waye kuma?
Dalili shine ai su 'yan ta'adda, 'Yan fashin daji suna zuwa su sace mutane ne su tafi da su dazuka, suna zuwa su yi wa mata fyaɗe, suna zuwa su tilasta ɗa ya kwanta da uwarshi, suna tilasta uba ya kwanta da yashi, suna tilasta ƙani ya kwanta da yashi ko ƙanwashi, suna sace mutane su ce sai an biya kuɗin fansa, suna ƙwace shanu na mutane da sauran makamantansu. To su ba a tafi inda suke ba, an ɗaɗɗaga musu bindiga an halbe su, sai kuma a ce mutanen da suka fito suka nuna damuwarsu akan sakaci, nuna halin ko in kula, rashin ɗaukar mataki, rashin yin abin da ya kamata, rashin yin har aikin babu sani babu sabo, rashin isa ga masu aikata laifin nan, su da suka fito suka nuna damuwarsu akan halin da suke ciki da su da 'ya'yansu da matansu, kuma sai ya zama su ne 'yan sanda suka je suka harbe mutum biyu, suka yi jikata kusan sama da mutum bakwai. Wannan daidai ne? Irin wannan ne fa ya faru a lokacin da aka kai hari waccan unguwa ta ƙaramar hukumar Malumfashi, yankin Burjigau, wanda a ƙarshe 'yan matasa da suka zo suka yi zanga-zanga a Marabar Musa, a Marabar Kankara, nan ma 'yan sanda suka je suka bindige mutum biyu, suka raunata waɗansu. Wace ya ilahi, wace irin ƙasa muke ciki? Wani irin shugabanni muke da? Wace irin arewa muke rayuwa a ciki? Kuma irin waɗannan abubuwan fa, mu mutanen arewa mun fa gaji da gafara sa ba mu ga ƙaho ba, kuma ba za mu yadda da irin wannan abun fa ya ci gaba ba.
To me
Ba a yi abin da ya kamata na taimaka mana a samu zaman lafiya da tsaro ba, kuma mutane su fito su nuna damuwarsu, a je a bindige su da bindigogi, a kashe su, a mai da matansu zawarawa, a mai da 'ya'yansu marayu, a mai da waɗanda suke taimakawa cikin wani halin kaka na kayi, a mai da iyayensu su shiga cikin baƙin ciki da damuwa. Wannan ba daidai ba ne.
Na'am, to dakta.
Saboda haka muna kira ga hukumomin da abin ya shafa, lallai a yi bincike a kuma ɗauki matakin da ya kamata, domin muna Allah ya isa, muna Allah wadai, muna tofin alatsi ne da wannan mataki da aka ɗauka na zuwa a harbe mutane wanda suka fito don yin zanga-zanga a kan titin da ya tashi daga gidan mutum ɗaya zuwa Maraban Musawa, zuwa Musawa, zuwa Jikamshi, zuwa Rimaye, ya bullo ya zo ya tafi Bakori, ya zarce ya tafi Funtuwa. Wannan abin da aka yi ba fa daidai ba ne. An yi mana a Marabar Kankara, an yi mana, an sake zuwa an maimaita. Kuma mutanen nan kullum ana zuwa ana sace mutane, har ma yanzu ya zama ana amfani da ita karamar hukumar Musawa da karamar hukumar Malumfashi da karamar hukumar Kafur, ana ketawa ƙananan hukumomin Ƙaraye da Rogo da Gwarzo da Shanono da Tsanyawa da Bagwai. An shiga cikin barazana a jihar Kano. Duk da yake dole ne muna yabawa da jinjinawa ga shi mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Kabiru Yusuf, da irin ƙoƙarin da ya yi da kuma irin kalaman da muke ji yana yi na ƙarfafa gwiwa ga mafarauta da 'yan sa, wato 'yan vigilante da kuma sauran jami'an tsaro, da kuma ƙoƙarin da ya yi ta fari ya samar da wato kayayyakin aiki bakin gwargwado. Duk da yake wasu daga cikin ƙananan hukumomi, shugabannin ƙananan hukumomi suna yi mishi share kafa, ma'ana suna sabotaging effort ɗin abin da yake yi, musamman yunkurin da aka yi na cewar a ɗauki ma'aikata waɗanda za su yi aiki na ma'aikatan daji. Mun gamu da bayanai da shaidu kwarara wanda muke da su na wasu daga cikin shugabannin ƙananan hukumomi sun ɗauko 'yan jagaliya, sun ɗauko 'yan uwansu, sun ɗauko yaransu na siyasa. Wannan zalunci ne, wannan ba daidai ba ne, kuma ya kamata Malam Abba Kabir Yusuf ya bi kadin wannan maganar. In ana buƙatar shaida da hujja, ni Dr. Yahuza Getso ina da hujjoji, ina da shaidu da zan iya gabatarwa. Kuma muna ƙalubalanta, muna Allah wadai da shugabannin da suke sa son zuciya wajen ɗaukar masu aikin tsaro. Aikin tsaro, ko ɗan Dr. Yahuza Getso ne bai cancanta ba, bai kamata a ɗauke shi ba. Ku bari a ɗauki waɗanda suka cancanta, wanda ya kamata da aikin. Ba wai kawai ku kawo 'yan jagaliya, 'yan tatsine, 'yan bangar siyasa, ku ce wai su ne za a ɗauka, su ne yaranku. Wannan zalunci ne, wannan ba daidai ba ne. Kuma lalle lalle muna kira da kakkausan murya cewar gwamnatin jihar Kano ta bi kadin wannan zarge-zargen da muka yi, a yi bincike kuma a ɗauki matakin abin da ya kamata.
Dakta, ya kake kallon yadda ita gwamnatin tarayya ta ayyana wayannan 'yan fashin dajin waya matsayin 'yan ta'adda? Shin dama can ba 'yan ta'addan ba ne?
A to ai watakila jira aka yi sai da ruwan ya tafasa, aka zuba gero, aka zuba wake, tukunna aka ga tunda yanzu ya tararo, sai a yi tanajin kuli-kuli da mai wanda za a zuba a ci. Amma ai dama ɗabi'ar ai kullum kafafen sadarwa na zamani da kuma ƙasashen duniya da kuma al'ummar ƙasa, dama ai Ba wani abu ne gwamnati illa al'umma ai. Dama can tuntuna al'umma ta daɗe da ayyana su a matsayin 'yan ta'adda. Kuma aikin ta'addanci suke yi, wanda zai je wa mace fyaɗe a gaban mijinta, wanda zai tafi da mace daji mutum 20 a lokaci guda su kwanta da ɗaya mace, wanda mace za ta haihu mai juna biyu a gaban shi ya ɗauka ɗa ya jefa wa kare, wanda zai umarci ɗa ya kwanta da uwarshi, wanda zai kuma umarci uba ya kwanta da yashi, wanda zai yanka cikin mace mai ciki ya ɗauko ɗan nata ya yanka, wanda zai sace mutum ya tafi da shi daji ya ɗaure shi ya riƙa dukan shi kamar yana dukan akuya da manta da cewar shi ma mutum ne, wanda mutum zai mutu matacce, mutum ya mutu kuma ya ce da sauran waɗanda ba su mutu ba ku ɗauke shi ku je ku jefar da shi, mantawa da cewar shi ma zai tsinci kanshi a cikin irin wannan halin. In baka kira shi da ɗan ta'adda ba, da mai wani suna ya cancanta da shi?
Na'am.
Wannan abu da gwamnatin tarayya ta yi ya zo ne a gaba na daidai. Kuma dama tun da shi shugaban ƙasa ya ayyana wato dokar ta ɓaci akan tsaro, yanzu muna jira mu ga ministan al'amuran cikin gida, muna jira mu ga ministan lafiya, muna jira mu ga ministan harkokin ƙasashen waje, muna jira mu ga ministan ayyuka, muna jira mu ga ministan tama da ƙarafa, muna jira mu ga ministan gidaje, muna jira mu ga ministan tsaro uwa uba, muna jira mu ga ministan 'yan sanda, muna jira mu ga ministar mata, muna jira mu ga ministoci. Kowanne minista akwai abin da zai yi, abin da ake cewa wato key in. Ma'ana ya duba cikin wannan dunkulallen kalami na shugaban ƙasa na ayyana dokar ta ɓaci akan tsaro, domin shi ma ya yi abin da ya kamata. Domin shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ai ba shi kaɗai ne zai magance matsalar tsaro ba. Idan muka dubi abin da Allah ya kawo wa Najeriya ta goma shi, tsuntuwar da 'yan Najeriya suka yi, wanda suka yi san barka suka yi madalla na samun Janar Christopher Musa mai ritaya, wanda aka dawo da shi aka danka mishi mukamin minista na tsaro, wanda duk 'yan Najeriya da musulmi da kafiri da baki da fari da dogo da gajere da mai faɗi da mara faɗi, kowa ya san barka ya yi madalla, baka ji an ce tuf uffan ba. Amma duk waɗanda aka ayyana sunansu za a ba su mukamai, kusan tun daga dawowar demokuraɗiyya a shekara ta 1999 zuwa yanzu, kashi sama da kashi 97 cikin 100 in an ba da sunayensu sai kaji wani ya yi tofin alatsi ne a kansu. Saboda haka tun da an samu wannan ta goma shi, babu yadda za a yi Janar Christopher Musa shi kaɗai ya iya magance matsalar tsaro. Dole ne malamai, shugabannin majami'u, 'yan tasha, 'yan banga, masu tura baro, mata a cikin gida, dillalai, jami'an tsaro, ma'aikatan tsaro, shugabannin hukumomin tsaro, sai an zo an yi abin nan da ake cewa wai hannu da yawa maganin ƙazamar miya. Hannu ɗaya baya ɗaukar jinka.
Kwarai da gaske.
Shi kaɗai ba zai iya ba. Mun yadda da cewar mutum ne, mun yadda da cewar mai kishi ne, mun yadda da cewar yana da taka tsantsan, mun yadda da cewar yana son Najeriya ta zauna lafiya, mun yadda kuma da ra'ayi da matsayin shi da ya ɗauka ya ce ba sulhu. Har ina mamaki wai ana samun waɗansu mutane waɗanda muke tsammanin mutane ne kamar dattawa, wai suna tafiya suna ƙalubalantar kalmar ya ce babu sulhu da 'yan ta'adda. To in har haka ake so, kai ka ajiye makami, ya za a yi a ce hukumomin tsaro na gwamnati su ɗau makami, kai ka ɗauki makami, kuma a ce a sulhu da kai akan me? Me aka yi maka da za a yi sulhu akan me?
Lalle ba
Kai da ka keta dokar ƙasa, kai da ka keta dokar zamantakewa, kai da kai ɓata tsakanin miji da mata, ka ɗauki matar mutum ka tafi da ita daji, kaddara ko da ba a taɓa ta a matsayinta na mace an kwanta da ita an yi zina da ita ba, ka kaddara an je an bata a tozarce, ai tana yin al'ada, in tana jinin haila ya za ta yi? Tana da waɗansu larurori na ɗiya mace. Kuma da yawa mun samu bayanai da suka nuna inda kike zaune ma nan zaki kware al'auran kike fitsari, ko kuma fitsarin ma ya zuba a jiki saboda bayan da zaki. Waɗansu masu larurori ne na diabetes da sauran makamantansu. Babu tausayawa, babu kulawa, babu jin kai, babu rahama. Wannan wace irin al'umma ce ya ilahi? Saboda haka mu muna goyon bayan Janar Christopher Musa akan wannan matsayin, kuma muna kira ga duk wanda yake riƙe da makami a ko ina yake ya dawo ya ajiye makamin, domin ajiyar wannan makamin shine abin da zai bamu alƙiblar da za a samu abin da ake cewa zaman lafiya. Kuma su masu riƙe da makaman nan, tunda na sha faɗa cewar 'yan Najeriya ne, dole ne gwamnati da hukumomi su zo su duba menene dalilin ɗaukar makami.
Amma dakta, idan aka ji kana ta maimaita kalmar batun cewar waɗannan 'yan ta'adda da ake da su da suke gagari kundila, ana ganin kana ganin 'yan baka ganin cewar
Ai ni ban taɓa cewa sun gagari kundila ba.
To, ni dai na ce sun gagari kundila.
Eh, ni ban yadda sun gagari kundila ba. Saboda ai ɗayan biyu ne, na ƙi ne da na kasa. Kuma yanzu muna sa ran idan har gwamnati ta samar da yanayi guda shida, to in Allah ya yarda Janar Christopher Musa, sabon ministan tsaro mai tsohon soja mai ritaya, in Allah ya yarda zai kai ga yin abin da ya kamata ko jagorantar na abubuwa guda shida. Dole ne na farko, dole sai an zo an yaƙi cin hanci da karɓar rashawa bil haƙƙi da gaskiya, ba wai na labari ba. Ya kai aka zaɓo shugaba Bola Ahmed Tinubu da an san za a zaɓe shi? Ya kai aka zaɓi Janar Buhari da an san za a zaɓe shi? Ya kai aka zaɓi Goodluck Ebele Jonathan, an san za a zaɓe shi? Ya kai aka zaɓi Obasanjo da Umaru Musa Yar'adua? Ai ba san za a zaɓe su ba. Ai ga wanda ya san tarihin rayuwar Buhari, ai ba zai taɓa cewa zai zama shugaban ƙasa ba. Saboda haka irin waɗannan matsalolin sun faru a waɗansu ƙasashe kuma an magance su. Najeriya ita daban ce?
Na'am.
Amma dole ne sai an magance cin hanci da karɓar rashawa. Dole ne sai an nemo hanyar da za a gano daga ina makamai suke zuwa gurin waɗannan masu riƙe da makamai. Na uku, dole ne sai an ƙwace makaman da ke hannunsu, ko ta ƙarfi ko ta lallashi. Na huɗu, dole ne a rungume su, su ma 'yan Najeriya ne, a samar musu da makarantu da masallatai da coci-coci da kayan sha da kayan ruwan sha da sauran abubuwa na more rayuwa. A buɗa su ma su shigo, a rungume su, duk abin da ake suke ganin an danne su, a dawo da su, a zo a yi musu, ga wanda ya ajiye makami. Wanda bai ajiye ba kuma a ɗauki matakin da dokar ƙasa
za ta yi aiki a kansa.
Ya kamata ta yi aiki a kan shi.
Na'am.
Wanda tuni umarni ya gabata cewa duk wanda aka gani da makami a ɗirke shi, a kashe shi. Kuma wannan shine abin da muke jira mu ga jami'an tsaron Najeriya sun tsunduma a ciki, ba tare da sun tsaya suna wato cin amanar ƙasa da cin da su da sauran jami'an tsaro. Kuma dole ne al'umma, sannan abu na biyar, dole ne al'umma ta sani magance matsalar tsaro aiki ne na Janar Christopher Musa, amma sai kowa, duk ɗan Najeriya sai ya zama Janar Christopher Musa, duk ɗan Najeriya sai ya zama shugaba Bola Ahmed Tinubu, duk ɗan Najeriya sai ya ayyana dokar ta ɓaci akan tsaro, duk ɗan Najeriya akwai abin da zai yi na bada gudunmuwa don Najeriya ta zauna lafiya. Ba wai dan an ba da minista na tsaro shikenan sai ka ji kamar yadda mutane suka yi kyakkyawan zato akan marigayi Janar Muhammadu Buhari, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, Allah ƙara haske a kabarin shi, cewar an zaɓi Buhari a shekara ta 2015 da zimmar kowa yana jin cewar da ya ji yunwa ya ce Buhari, sai ya ji cikin shi ya ƙoshi. Da ya buƙaci kuɗi ya ce Buhari, sai ya sa hannu aljihu sai ya ji kuɗi. Da ya so mota ya ce Buhari, sai ya ga kawai mota ta zo gaban shi, mota yake so.
Haka 'yan Najeriya
Haka 'yan Najeriya suka yi zato cewar zai iya yiwuwa, wanda ba shi kaɗai ne mai yi ba. Hakan nan wannan dokar ta ɓaci da aka ayyana akan tsaro, ba shugaba Bola Ahmed Tinubu da Janar Christopher Musa da su Oluyede da sauran makamantansu su Aneke, ba su ne za su kawo su Tosin su Kayode Adegbite da sauransu, ba su ne za su kawo magance matsalar tsaro ba. Dole ne sai kayi, sai na yi, sai sun yi, sai mun yi, sai an haɗa hannu da ƙarfi, sai an taru, sai dubu ta taru. Amma lallai Najeriya tana iya magance matsalar tsaron da take fama da ita in an gano amsar waye ya ƙi kuma waye ya kasa. Tambayar dai daga gurin da Yahuza Getso take, amsa kuwa a tafi lalube.
To fa, wannan haka yake, lauje cikin naɗi kenan. Babba da jaka. Masu kallon mu, sharhin jaridu kenan ke zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun dai ji yadda tattaunawar tamu take kasancewa da kuma irin labaran da muka karanto muku daga cikin wasu kanun labarai suka fito daga wasu jaridu a wannan safiya ta ranar Talata 23 ga watan Disamba, wadda aka yake alamta wato a shirye-shirye na ƙarshen shekara ga baki ɗaya da tafiya hutu da mutane suke ta da dai makamantansu, inda kuka ji da Yahuza Getso ya yi mana fashin baki akan ra'ayinsa akan abin shafi taɓarɓarewar tsaro dangane da al'amura da suke tara da kuma bada wani satan amsan ababe guda shida, wadda yana ganin cewa in an samar da waɗannan ababe guda shida, to fa abu ne wadda za a samu zaman lafiya a Najeriya, kuma za a magance harkar taɓarɓarewar tsaro, kuma tsaro zai samu. A cikin tattaunawar kun dai ji inda ya kalubalanci wasu ƙananan hukumomi wanda suke kawo cikas a wajen da shi wato kudirin mai girma gwamna na jihar Kano Abba Kabir Yusuf na ganin cewar ya ba da gudumawa mai yawan gaske domin yaƙi da taɓarɓarewar tsaro, wadda Dr. Yahuza Getso ya zargi su wasu shugabannin ƙananan hukumomi da abin yake faruwa na cewar suna ɗaukan wato 'yan jagaliyan siyasa da 'yan daban su da dai makamantansu domin sanya su. Wannan kuma kuskure ne ba ƙarami ba.
Domin ba abu ne wanda ya shafi siyasa ba, harka ne na harkar tsaro. Akwai waɗanda suke ganin cewa za su iya yin abun nan, amma hakan ba su da uwa gindin murhu, watakila ba su da uban gida a siyasa, sai ga ba su samu dama ba da dai makamantansu. Za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo kuma shirin zai ɗaura muka, sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu aji tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin Su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu tun farkon shirin, kun dai da tattauna take kasance tare da Dakta Yahuza Getso. A yanzu kuwa shirin zai ci gaba. Dakta, barka da dawowa.
Malam Abdulfata, barkanmu da warhaka.
Akwai wani labarin.
Masu kallon mu watakila suna can suna ta shiri su ji wannan labari za mu sake ɗaukowa. Tunda sun ji yadda muka zazzage maganar cin zarafin da aka yi wa 'yan uwanmu a yankin da yi ɗan Kukarci, inda 'yan sanda suka kashe mana mutum biyu, suka rauna mutane da yawa. Kamar yadda kwanakin baya suka yi mana irin haka a ƙaramar hukumar Malumfashin da ya a Maraba Kankara. Kuma dai muke ƙara jan kunne. To na san mutane na nan suna jira su ji ƙarin jan kunne da zan yi, in kuma an zo gabar zan yi.
Na'am, to ba ma wannan ba dakta, bari mu kalli batun da ake zargin cewar an ga wani jirgin leƙen asiri na ƙasar Amurka yana shawagi a Najeriya. Me za ka ce akan hakan ya tabbata?
To ba zan yi mamaki ba saboda dalilai guda biyar. Dalili na farko shine akwai tattaunawa, akwai zargi wanda ƙasar Amerika ta yi na cewar wato ana yi wa Kiristocin Najeriya kisan ƙare dangi ko kisan kiyashi. Ɗaya kenan. Na biyu, wannan kalma, wannan zance na shi Donald Trump, shugaban ƙasar Amerika, ya janyo cece kuce da musayar yawu, ya zafafa mu'amala ta diplomasiya, inda har aka samu sauyawar miyau tsakanin manyan ƙasashen duniya akan Najeriya, inda ƙasar China ta nuna in Amerika ta kuskura ta shigo Najeriya da zimmar ta wani abu, ƙasar China ba za ta yi shiru ba. Ƙasar Rasha ma ta ce haka. Ƙasashe da dama suka nuna wa Najeriya a shirye suke su ba da gudunmuwa domin a kawo ƙarshen wannan matsala. Sannan abu na uku, jami'an Najeriya ƙarƙashin jagorancin mai ba shugaban ƙasa shawara ta fuskar tsaro da sauran wasu ministoci Sun tafi sun yi tattaunawa ta diflomasiya da gwamnatin ƙasar Amerika, kuma 'yan majalisar ƙasar Amerika, abu na huɗu, 'yan majalisar ƙasar Amerika sun zo Najeriya, kuma akwai tattaunawa ta kai komo da aka yi wanda ba za ka iya fayyace da tantance menene da menene abin da wannan tattaunawa ta mai da hankali ba, saboda abu ne da ya shafi tsaro, ba abu ne da za a tallata cewar an yi kaza, an tattauna kaza, an yi kaza ba. To na tabbata tabbacin cewar jirgin ƙasar Amerika, in ma mai leƙen asirin ne, ai ba zai zo Najeriya haka kawai ba tare da sanin gwamnatin Najeriya ba, saboda inda hakan ya faru, watakila da yanzu gwamnatin Najeriya ta yi kankara, ta nuna damuwarta akan haka. Saboda haka, duba da irin ɗauke yara da aka yi a makarantun Maga da kuma St. Mary, yar manuniya ta nuna irin damuwar da shi shugaban ƙasa ya nuna da kuma ƙoƙarin da jami'an tsaro suka yi na yin fari, inda suka yi maza a cikin wani lokaci a ƙarƙashin jagorancin ƙaramin minista Malam Bello Matawalle, suka yi ƙoƙari aka karɓo waɗannan yara, kuma da dai irin wannan faɗi tashin aka sake karɓo wasu na St. Mary, sannan kuma aka sake karɓo ragowar ajiya, wanda na san ƙasa tana cike da farin ciki da jin daɗi, duk da yake akwai damuwa da rashin nutsuwa da tashin hankali da ɗimauta da firgita da gigita sakamakon cewar waɗannan matsaloli fa har yanzu ba a iya an shawo kansu ba. Amma dai na san bakin gwargwado akwai shirye-shirye da tsare-tsare waɗanda in al'umma da kuma gwamnati ta ba da yanayi, kamar yadda nake lissafo waɗancan abubuwa, har da samar da wadatattun jami'an tsaro da ƙarin kayan aiki kuma na zamani, da kuma inganta walwalar jami'an tsaro, da kula da allowances nasu da haƙoƙinsu na aiki, da kyautata musu domin su ma su kyautata, musamman kuma kawo ƙarshen maganar nan da ake na jiran kuɗin gama aiki na gratuity da fansho na 'yan sanda da sauran jami'an tsaro waɗanda suke ta zanga-zanga. Wannan abun kunya ne, ba daidai ba ne Najeriya ta bar irin wannan abubuwan suna faruwa. Muna fatan shugaba Bola Ahmed Tinubu da mukarraban shi da ke kusa da shi suna ba shawara, da mu da muke ba da shawarwari ta kafafen sadarwa da kuma takardu da muke rubutawa zuwa gare shi, muna fatan za a kula lallai a lura da rayuwar ma'aikatan tsaro, sojojin sama, sojojin ƙasa, sojojin ruwa, SSS ne, civil defense ne, immigration, forest guard da sauran makamantansu. Domin me? Don su samu yanayi da zai ba su damar su aiwatar da ayyukan da ya kamata.
Dakta, menene ra'ayinka?
Kuma lallai a tashi tsaye wajen tsefewa da tsarewa da rairayewa da regewa da tankaɗewa na tabbatar da cewar bara gurbi a cikin jami'an tsaro an ballako su, an tono su, an ɗebo su, an ɗauyi fatali da su. Kuma waɗanda za a ɗauka a yi taka tsantsan, kar a daina sa son zuciya.
Na'am, dakta, menene ra'ayinka kan zarge-zarge da ake akan ƙaramin ministan tsaro Bello Matawalle, tsohon gwamnan jihar Zamfara, wadda aka yi jawo cece kuce, kuma har yanzu ana nan ya zama abin tattaunawa kafafen sada zumunta na
To ai ina ganin shi gwamna, tsohon gwamna Malam Bello Matawalle kuma ƙaramin ministan tsaro, ai ya ba wa al'ummar Najeriya amsa akan wannan. Saboda ya faɗa, shi zargi ba da baki ake tabbatar da shi ba.
A je kotu.
A je kotu. Kuma idan magana tana gaban kuliya ta sabo, ba na son yin magana mai tsawo a kanta. Saboda yanzu wannan maganar tana gaban kotu. Ina aka kwana, ina aka kwana, ba zan yi magana a kai ba. Amma dai na tabbatar da cewar shi shugaba Bola Ahmed Tinubu yana nan yana iya ƙoƙarin binciken shi na tacewa da tankaɗewa da rerewa. Saboda haka wanda ya san yana da hujja, yana da abin da zai gabatar, sai je gabatar. Amma na ji fada shugaban ƙasa ta sanar da cewar ita ba ta da wani laifi da take tuhumar shi minista Bello Matawalle, kuma ba za ta hakan ba zai tankaɗe da rairaya na waɗanda suke ganin sai an yi ingiza mai kan turuwa, ba zai sa a cire shi ba. Kuma ai ka gani a guri na abin da na fahimta, shi wato ƙaramin minista Malam Bello Matawalle, ayyuka da ya kamata ya yi na ministan tsaro a kansu yake yana yi. Kuma inda akwai waɗansu abubuwa na hujjoji, ai shi ɗan Najeriya ne, kuma a matsayin shi na ɗan Najeriya, an akwai hujjoji waɗanda aka zo aka ɗora suka ginu, na tabbatar da cewar zai sauka daga kan mukamin shi a bada dama a yi binciken da ya kamata. Kuma na san gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen bin kadi da ƙyanƙyashewa da feƙewa da gogewa don tabbatar da cewar ta gano in akwai wani abu. Ai akwai abubuwa da ake cikin sirri, ba a fili ba. Ba na son yi doguwar magana akan wannan zancen, saboda abin da muke fata shine al'umma da shugabanni da.
Da 'yan siyasanmu, mu daina siyasantar da tsaro, mu ji tsoron Allah, mu tunkari gaskiya, kuma mu yi abin da ya kamata wanda zai ba da damar a fidda daga rogo.
Menene ra'ayinka kan cewar gwamnatin tarayya za ta fara gwajin ƙwaya ga masu neman aikin gwamnati?
Ai ba masu neman aikin gwamnati kawai ba, ya kamata lalle a yi doka wacce ɗalibai ma da za a ɗauka a jami'a a rinka tuhumar su, bincike akan maganar shan ƙwaya. Saboda wannan matsa binciken, kaga da ɗalibai wanda za su shiga jami'a, da ɗalibai wanda za su tafi makarantun kwana, da ɗalibai wanda wato za su tafi ƙasashen waje, da ɗalibai wanda suka dawo daga ƙasashen waje, da kuma in miji zai yi aure, yadda ake ba da takarda ta bincike na lafiya na shaidar cewar bai da HIV, bai da hepatitis da sauran abubuwa wanda zai iya cutar da ita. Ya kamata shi ma magana shaye-shaye a riƙa gwaji, domin kana iya tarbiyyar ɗanka ya zama mutumin kirki har ya gama jami'a, ya zo yin aure, ya je ya auro maka 'yar iska ballagaza tsinanniya wacce take mai shaye-shaye. Allah ya shirye su.
Amin.
Ko kuma ka yi tarbiyyar 'yarka mutum ya kirki ta girma, kuma ka je ta je a je a kawo maka wani ballagajeje shaki mai shaye-shaye da zuke-zuke da shaƙe-shaƙe da bushe-bushe da kurɓe-kurɓe da kurkure-kurkure. Duk wannan zai iya faruwa. Saboda haka ina goyon bayan wannan, kuma ina fatan majalisun da suke da nauyin yin doka za su tsaya su yi doka, kuma waɗanda suke da hurumin su tilasta a bi doka za su tsaya a tilasta a bi wannan doka, a yi abin da ya kamata.
Ka goyi baya?
Na goyi baya. Idan ka dubi yawan 'yan mata da ake da su da zaurawa da sauransu wanda ba su da aure suke buƙatar aure, yanzu ina amfanin baɗi bare? Yarinya ana ta son ta yi aure, ta yi aure, ana cewa ta ƙi aure, ta ƙi aure, ta ƙi ta tsaye da miji. Mijin nan fa ba fa kamo shi za ta yi kamar kifi a ruwa ta saka hannu ta ɗauko ba. To kuma wajen lalubowa sai an tace fa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu a matsayin mu na musulmai, ai yana daga cikin abubuwan da ya koyar da mu shine ka nema wa kanka, ka nema wa 'ya'yanka uwa ta gari. To ba wai kai ka nema wa kanka 'ya'yanka uwa ta gari ba, ke ma ki nema wa kanki 'ya'yanki uba na gari. Ina amfanin kin je kin ɗauko wanda zai zo a gaban 'ya'yan shi ya kaure ki da mari saboda ya shawo burkutun shi, ko ya je ya sha 'yan kurɓe-kurɓen shi, ko ya 'yan kuskure-kuskuren shi, ko kuma ya zo ya kama rigarki ya yaga ya miki tsirara, ya fito da ke titi kina gudu kina ƙoƙarin ki tsire yana tsare ki, saboda shi ba cikin kwakwalwar shi da hayyacin shi yake ba.
Subhanallah.
Ko ina amfanin baɗi ba rai, ka zo ka yi tarbiyyar ɗanka, wata shegiya ta zo a gidan shi ta riƙa sa mishi kodin ko wasu abubuwan maye wanda zai sa ya yi kwana 3, kwana 4 yana bacci bai ma sani ba, wanda daga nan abin ya zo ya shiga jikin shi, shi ma ya zo ya lalace. Saboda haka wannan doka ta zo a lokacin da ya kamata, kuma ya kamata iyaye su tsaya su goyi bayanta, kuma ya kamata al'umma ta tsaya ta goyi bayanta. Lokaci ya yi wanda za mu kira akan abubuwa guda huɗu da gaggawa. Abu na farko, lallai mutane su miƙa hannu. Yanzu Malam Abdulfatah, ka gaba na hannunka, in ce da kai assalamu alaikum. In san kai makwabcina ne, ka san ni makwabcinka ne. Lokacin wani buragaza da wani nuna isa cewar kai kana da kuɗi, kai kana da matsayi, makwabcinka da ba shi da shi, ko bai da mukami, ko bai da matsayi, ko shi ba ɗan dangin wane ne ba, bai isa ba. Wallahi wannan lokacin ya kamata mutanen Najeriya mu kan mu faɗa. Lallai mu dawo mu rungumi junanmu. Ka san waye makwabcinka, ka yi duk mai yiwuwa. Matarka ka bata ta shiga cikin mutane, ta san matan makwabtanka, su riƙa mu'amala.
Menene hikimar haka?
Shi hikimar haka shine saboda a gane bara gurbi. A yi abu na biyu da zan faɗa shine a gano bara gurbi, a tsince tsakuwa daga cikin shinkafa. Saboda in kun ba ku san junanku ba, tana iya yiwa matarka ta ga wata mata a ƙofar gidan wani, kila jira take mai gidan ya fita, ta shiga ta aikata ta'asa, ko ta je ta ɗauke yara ko wani abu mai kama da haka, ko kuma ta shiga ta koya mata gidan wani abu mara kyau. To amma idan kun san junanku, in ka ga mata Abdulfatah ka santa, in ma Abdulfatah ya ga mata Getsa ya santa, in ka ga matan Mr. Su ka santa, in ka ga matan Umaru Gombe ka santa, in ka ga matan Saminu Azare ka santa, in ka ga matan Mungadi ka santa.
Gaskiya.
Idan Mungadi ya ganka ya san cewar Abdulfatah makwabcina ne, ya san Getsa makwabcin shi ne, ya san Gamawa makwabcin shi ne, ya san Mai Nasara Kogo makwabcin shi ne.
Ya san Mr. Su dan uwan shi ne, makwacin shi ne, ko abokin aikin shi.
Lalle dai kam.
To dole ne mu tsaya mu yi abin da za mu san junanmu. Da Allah, wannan zaman doya da manja da ake yi, zaman mage da bera, zaman wani na isa, wane bai isa ba, da Allah mutane su tsaya su hankalta, domin wannan zai ba da gudunmuwa mai yawa wajen magance matsalar tsaro.
Tsakanin mai akwai da mara
Saboda zai yi wa bara gurbi kan dagarkin da ba zai iya shiga cikin al'umma ballantana ya cutar da su ba. Don me? Ai in na fito daga gidana zan je masallaci, in na ga bako na je masallaci, zan tambayi Malam Audu, kai bako ne? So tana iya wasan da Malam Abdulfatah ya fito masallaci ya riga ni tafiya. Lokacin da na fito daga gida zan tafi, sai na ga wani mutum ko wata mace a ƙofar gidan shi wanda ban santa cikin 'ya'yan shi ba, ban santa cikin matan shi ba, ban santa cikin 'yan uwan shi da ke kara kaina gidan shi ba. Kaga na je masallaci na gan shi, kan a da sallah zan ce, "Ladan, da Allah tsaya, kan ka da sallah zan tambayi Malam Audu, na ga wata mata ko wasu mata ko wani mutum a ƙofar gidanka, kana da bako ne?" Kaga in babu hankali zai sa al'umma su gane. Sai abu na uku, hanyoyin da muke bi, duk inda kake ka riƙa lura da su waye suke mu'amala a kusa da kai. Inda duk ai shi mutumin banza bai cika ɓoyo ba. Akwai alamomi da yawa, duk da yake akwai alamomi ɓoyayyu. Wani yana iya zama irin abin nan da ake cewa su mun muka sau maciji a cikin koren maciji a cikin koriyar ciyawa. To ana iya samun wannan, amma zai zama ɗaiɗaiku ne can da can, ba da yawa ba. Amma idan irin wannan zaman abokaran, zaman a'a, wane bai isa ba, ni ban isa, wane bai isa mu'amala da shi ba, wane da bai da shi, wane kaza, wane na fi shi, ni ina da mukami kaza, ni ina da kuɗi, shi ba shi da kuɗi, kai ka bawa kanka? Gobe ka san abin da Allah ya ɓoye a jikin shi. Mu tsaya mu yan uwantu yan Najeriya, domin za mu rage wa jami'an tsaro da ma'aikatan tsaro da aikin tsaro abubuwa da yawa. A cikin mu fa masu aikata garkuwa da mutanen nan za su zo su gama survey, su gama sanin zagayen gari da ina ne, su san ta inda za su shiga gida su wane ne, duk a idan mu fa suke yi, ba wai a bayan idan mu ba. Amma sakamakon cewar rashin mai da hankali da sa ido da bibi ko da duba yadda abubuwa suke faruwa, da kuma rashin samar da bayanai na sirri ta inda ya kamata, duk da yake a cikin jami'an tsaron akwai bara gurbi da yawa waɗanda ko da ka je ka ba da bayanin tsaron, bayanin sirrin, su za su tona maka asiri. To amma mu ɗauki matakan babu sani babu sabo su ma akan irin su mana.
Da ana taimakawa 'yan
Domin idan tafiya ta tafiya a halin da muke ciki, wallahi ina gaya wa al'umma da shugabanninmu cewar abin da ya faru a Malumfashi a yankin ɗan Jako da Dayi da Karci, da abin da ya faru a Maraba Kankara da wasu gurare da yawa inda mutane suka fito suka nuna zanga-zanga, wallahi a guji abin da zai faru a shekara ta 2027. Domin har a wani guri na ga ɗan majalisa ya sha da ƙyar.
A Zamfara.
A wani guri na ga tsohon minista ya ci ƙaniye shi da ƙyar aka fitar da shi. To wannan abun fa sakowa yake yi, domin Kano manta ita wannan matsalar tsaro da matsalolin lalacewa al'umma, da ai mutum ya abu sai a ce mai ɗan ƙauye, ba ƙauye, ya zo daga ƙauye, saboda a ƙauye ake wauta, a ƙauye ake yin abubuwa irin waɗannan na ba daidai ba da sauran makamantansu. To yanzu ka kasa gane waye ba ƙauyen, waye ɗan birnin, saboda wani da zaka gani cikin rigar mutunci in yi maka wata kwabar sai ka sha mamaki. Yanzu irin ta'annaci da labaran da muke samu na irin yadda ake lalata da fasikanci da lalacewa da matan aure.
Subhanallah.
Abin takaici malam, abin bakin ciki. Wace irin al'umma ce wannan? Abin ya wuce 'yan mata, ya wuce zawarawa, ya wuce karuwan titi. Har wasu ma suna ganin cewar su gara ma su je su yi lalata da matan aure ya ma fi musu daɗi. Wasu kuma suna ganin ko tsafe-tsafe ne ko wani abu mai kama da haka. Wannan wace irin, ya ilahi, wace irin al'umma ce?
Ma'ana dai akwai ƙara.
Sau haka akwai buƙatar mu gyara, domin duk matsalolin da suke damun mu har da halayenmu. Kuma na tabbatar malamai masu wa'azi irin su Sheikh Aminu Daurawa, irin su Malam Abdullahi Gadon Kaya, irin su Sheikh Abul Fatahi da sauran malamai ga sunan daban-daban, waɗanda su Fantami da sauransu, suna ta faɗakarwa ba dare babu rana. Saboda haka ya rage naka, su sun faɗa in ma ba sa aikatawa. Kai da ka ji ka aikata abin da ka ji malami ya faɗa, kar ka damu da abin da yake aikatawa. Ba wai ina nufin malaman su je su ba shaidanu a cikin su ba, don akwai shaidanun su ma.
Ban ce wane da wane ba, amma dai akwai su.
To Allah shirye su.
To amin, da mu baki ɗaya ma.
To wannan haka yake. Masu kallon mu duka duka a nan zamu jalin zamin shirin saboda hali na lokaci, sai kuma idan Allah kai mu gobe da misalin ƙarfe 9 muna ɗauke da wani sabon shirin. Dakta, muna godiya ƙwarai da gaske da amsa lokaci ya riga ya ƙure ƙwarai da gaske.
Yau ba za ka ba su daman su shigo ka ce da su ma
To masu kallon mu duka duka nan zamu jalin zamin shirin, sai kuma gobe da Allah kai mu. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah Hassan shirya na kuma gabatar, sai kuma bakon namu Dr. Yahuza Getso, wanda yake masani ne akan tattalin arziki da kuma tsaro, mai shirya da fashin baki akan al'amura na yau tsaro, sai kuma abokan aiki da suka taya shirin ya zo muku, da waɗansu suka haska da suka tace da suka sada da ku da dai sauransu. Mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Mamiyar Gombe, nake mana fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Kada ku manta shirin mun fara ne tare da Khadija Muhammad Iya, inda tare muka gabatar da shirin tun farko, kafin nan kuma dakta ya zo ya ɗaura mana. Nake mana fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.